الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 407, darasi na 407 a karatun littafin Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Jihad, kuma a yau za mu karanta hadisi na 39 zuwa hadisi na 44 insha Allah a wannan babi. Ibn Hajar ya tattaro waɗannan hadisai saboda ya gabatar mana da bayani akan tsarin amanar yaƙi a sunnar Manzon Allah. Tsarin amanar yaƙi, idan ana yaƙi ta yaya ake ba kafiri amana a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa an Ruwaifi bin Thabitin radiyallahu anhu, an karɓo hadisin nan daga Ruwaifi bin Sabitin, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, duk wanda yake gaskanta cewar akwai Allah kuma akwai wata rana da za ta zo a gaba, ita ce ranar kiyama. Idan dai ka yarda, to sai Annabi ya ce fala yarkabu dabbatan min fai'il muslimin, kada ya hau wata dabba daga cikin ganimar da musulmai suka samu. Hatta idza a'jafaha, a'jafaha shine abu'afaha, har sai ya wahalar da ita, ya gajiyar da ita, shine a'jafaha bi ma'ana abu'afaha. Yana hawan dabbar bayan an gama yaƙi an tara dabbobi na ganima, musulmi ya hau wata dabba sai ya gajiyar da ita wannan dabban, raddaha fihi, sannan ya mayar da ita a cikin ganima ɗin. Wala yalbas, wala ya ce wala yalbasu sauban, amma ya kuskure ya sa wala yalbis, wala yalbasu sauban, wanda shine ya taho a hadisin. La yalbasu sauban min fai'il muslimin, kada mutum ya sanya wani tufafi daga cikin ganimar da musulmai suka samu, min gairi baruratin mulji'a, sai dai idan akwai wata larura. Kada mutum ya ɗauki wani tufafi daga cikin dukiyar ganima da aka tara bayan an gama yaƙi, mutum ya ɗauki wani tufafi ya sa a jikinsa ba a riga an raba ba, hatta idza akhlaqahu, har sai ya tsufar da wannan tufafin, wato tufafin ya zama tsumma, Yana ta saka wannan tufafin da ya ga cewa tufafin ya zama tsumma, raddahu fihi, sai ya mayar da wannan tufafin a cikin ganima. Akhrajahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin, yana Sunan Abi Dawud, babun fi wat'i sabaya. Asali shi wannan sahabi da ake kira Ruwaifi bin Sabitin yana cikin waɗanda suka kawo musulunci Afirka, Allah ya ƙara masa yarda. To yake ba da labari, wanda ya rawaito hadisin daga wurin shi yake cewa kama fina khatiban, Ruwaifi'u ya tashi kama huɗuba, sai ya ce amma inni la aqulu lakum illa ma sami'tu rasulullahi yaqul. Wannan shine yadda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, amma shi Ibn Hajar sai ya datse mahallin shahid kawai, bai ɗauko farkon hadisin ba. An tafi yaƙi, shine wannan sahabi yake huɗuba ga sojoji waɗanda ba su yi zamani da Annabi Muhammad ba. Shi sahabi ne, kaga kenan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya halarci yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya yi. Saboda haka bayan an gama yaƙin shine yake huɗuba ga mutane, yake cewa duk abin da zan gaya muku, wallahi babu wata kalma illa ma sami'tu Rasulallahi yaqul, face kalmar da na ji da kunnuwa na manzon Allah ya faɗa. Duk abin da zan gaya muku na ji Annabi ya faɗa. Ya ce yawma Hunain, a ranar da aka yi yaƙin Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana bayan an gama yaƙi, lokacin da aka tara ganima, domin ba a taɓa samun ganima irin wanda aka samu a bayan yaƙin Hunain ba a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da aka tara ganima bayan an gama yaƙi, sai manzon Allah yake ce masahabbai, la yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine lafazin riwaya ta al-Imam Abu Dawud. La yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake gaskanta akwai Allah, mutumin da yake gaskanta akwai wata rana ta ƙarshe da take zuwa, ita ce ranar kiyama, baya halatta gare shi an yasqi ma'ahu zar'a gairihi, ya shayar da ruwansa a gonar waninsa. Manzon Allah haka ya gaya masa abai bayan an gama yaƙin Hunain. Baya halatta ga mutumin da yake gaskanta akwai Allah da ranar ƙarshe ya shayar da ruwansa magonar waninsa. Shine sai ce ya'ani itiyanal habala, kada wani ya tara da mace mai juna, tunda an gama yaƙi an samu mata, waɗannan mata sun zama fursunoni. A ka'idar musulunci halal ne idan aka yi rabonsu aka ba wa mutum, halal ne ya yi jima'i da baiwa, amma bayan ta yi istibra'i. To amma idan baiwa tana da ciki fa, shine manzon Allah ya ce to baya halatta ga wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya tara da ita wannan baiwa. Sai ya ce wala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe an yaqa'a ala imra'atin min as-sabyi, ya tara da wata mace daga cikin fursunoni, ya ce hatta yastabri'aha, har sai ta yi istibrai, kaga kenan sai ta yi jini ɗaya. Wala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe an yabi a magnaman, ya sayar da wata ganima. Baya halatta ga wani ya sayar da ganima hatta yuqsam, har sai an raba. To shine sai manzon Allah Sabitin al-Ansari, shine sai kwamandan wannan sahabi ya tashi khatiban, yana gabatar da huduba, yake gaya masahabbai wannan abubuwan da Annabi ya faɗa bayan an gama yaƙin Hunain. To kaga kenan ya kamata kowane musulmi ya zama mai koyi da manzon Allah. Ibn Hajar ya ce wa rijaluhu la ba'sa bihim, marwaitan hadisin babu laifi, wato yana nufin hadisin yana da kyau, waɗanda suka ruwaito hadisin babu wani wanda yake da wata matsala. Hadisin yana al-Musnad, ko da yake bai kawo sunan al-Imam Ahmad a nan ba, amma hadisin al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, yana al-Musnad, Yana mujallar na 4, shafi na 108. Kuma wannan hadisi, kamar yadda ya zo da wannan ƙa'ida, an samu riwayar Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma ya ba da labarin abin da ya auku bayan an gama yaƙin Hunain, kamar yadda Ruwaifi'u ya ba da labari irin hudubar da annabi ya a bayan gama yaƙin Hunain. Haka shi ma Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce annan nabiya naha yawma Khaybara. Bayan an gama yaƙin Khaybar kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita irin wannan huduba. To kaga kenan doka ce, annabi ya hana mutum ya sai da wani abu na dukiyar ganima hatta tuqsam, har sai an yi rabon wannan ganima. Saboda haka in ka dubi littafai da suka yi sharhin wannan hadisi, kamar misali Nailul Autar, al-Imam Shaukani ya yi sharhin wannan hadisin, yana mujalla na 7, shafi na 347, ya ce wal hadisu fihi dalilun. Shi wannan hadisin in ka lura da shi da kyau, an samu hujja ala annahu la yahillu li ahadin min al-mujahidin, haramun ne ga wani daga cikin masu jihadi, daga cikin sojoji, an yabi a shay'an min al-ganimati qabla qismatiha, ya sayar da wani abu wanda ya shafi ganima kafin a yi rabonsa. Me yasa? Li'anna zalika min al-gulul, wanda dama mun karanta yana daga cikin al-gulul, mutum ya taba wani abu na ganima kafin a yi rabo, zunubi ne mai girma. Saboda haka ya ce wa qad waradatil ahadithu sahiha bin nahyi anhu, an samu hadisai daga annabi da yawa waɗanda suke haramta mutum ya taba wani abu na ganima kafin a yi rabonsa. Sai ya ce to ɗaya kenan, don in ka dubi hudubar da annabi ya yi, ya haɗa abubuwa da yawa a ciki. Da farko annabi ya hana a sayar da wani abu na ganima kafin a yi rabo. Ya ce kuma wala yahillu aidan an ya'khudha thawban minha, haramun ne mutum ya ɗauki tufafi daga cikin ganimar da aka samu bayan an gama yaƙi, fayalbasahu, ya riƙa sa wannan tufafi hatta yukhliqahu, har sai ya tsufar da wannan tufafin ko ya lalata shi, thumma yaruddahu, sai ya dawo da shi cikin ganima. Aw yarkaba dabbatan minha, kuma annabi ya hana mutum ya hau wata dabba da aka samu ta ganima hatta idza a'jafaha raddaha, sai ya wahalar da wannan dabban sannan sai ya mai da ita cin ganima. Sai ce annabi ya hana waɗannan abubuwa guda uku a lokaci guda. Ya hana mutum ya hau dabba da aka samu ta ganima kafin a yi rabo, ya hana mutum ya sanya tufafi kafin a yi rabo, ya hana mutum ya sai da wani abu na ganima kafin a yi rabo. To kamar a yaƙin Hunain annabi ya hana mutum ya tara da baiwa kafin ta yi istibra'i, ko kuma mutum ya tara da baiwa alhali tana da juna, manzon Allah ya hana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ya ce abin da ya sa, saboda zai zama kamar cuta ne ga sauran mayaka ɗin, tunda idan aka gama yaƙi aka tara ganima ana raba wa mayaka ne gaba ɗaya. Idan mutum ya taɓa wani abu na ciki kamar ya cuci saura ne. Idan mutum ya taɓa wani abu kafin a raba, ya ce lima fi zalika min al-ibrari bi sa'iril ganimina, kamar an cutar da sauran mayaka ne waɗanda su ma suna da haƙƙi a cikin wannan ganimar. To Ibnu Hajar mai wannan littafin Bulugul Maram da yake magana Fathul Bari, sai ya ce yana da kyau mu gane ba wai an hana mutum ya hau dabban ba ne gaba ɗaya. Ittafaqu ala jawazi rukubi dawabihim, babu shakka duk malaman suna sun yarda idan aka tafi yaƙi sai aka samu dabbobi ganima na kafirai, to waɗannan dabbobin mutum yana iya hawa, ya'ani ahlal harbi, waɗanda suka tafi yaƙin musulmai suna iya hawan waɗannan dabbobin. Kamar misali lokacin da ake yaƙi, ana cikin gwabza yaƙi, sai zamanto kai baka da dabba, sai ga dabbar kafirai, kaga kuma inda za ka hau kan wannan dabba za ka fi samun sauƙin nasara a yaƙin, saboda haka sai ka hau kan dabbar shi. Wannan ba laifi ba ne, duk malaman suna sun yarda halal ne. Haka nan kuma lubsi siyabihim, ana cikin fada, don fada ba abin da bai haifarwa, ya kasance an yayyaga kayanka, baka da tufafi, baka da riga, Sai ga wata riga na kafirai, babu laifi don ka ɗaga ka saka wannan tufafin. Wasu imali silahihim halal harbi, kuma duk malaman suna sun yarda ana cikin yaƙi sai ka samu makami na kafirai, kana da damar ka ɗauka, mai yiwa makamin ya fi naka, saboda haka kana iya ɗaukan wannan makami ka ci gaba da yaƙi. Kaga ba a riga an raba ganimar ba. Waɗannan abubuwa guda uku kana iya yin su tun ma ba a raba ganima ba, tunda a lokacin ana cikin yaƙi ne. Sai ya ce wa radda zalika ba da inqida'il harbi, amma da zaran an gama yaƙin, to wanda ya ɗauki dabba zai dawo da ita, wanda ya sanya wani tufafi zai cire ya kawo, babu wanda zai tafi da wani abu. Kaga kenan a lokacin da ake yaƙi ne aka halatta maka yi. Saboda haka a nan larura ita ke sa mutum ya yi. Saboda haka yasa Ibn Hajar ya ce wa hujjatu hadithu Ruwaifi al-mazkur, wannan hadisin na Ruwaifi'u yana tabbatar mana haramun ne mutum ya ɗauki dabbar kafirai kafin a yi rabo, ko kuwa ya ɗauki tufafin kafirai kafin a yi rabo. Amma idan ana cikin yaƙin ne babu laifi, wato ana ɗaukansa ne idan kana al-akhidhu ghayra muhtajin yattaqi bihi dabbatahu aw thawbahu. Idan babu larura to kar ka ɗauki, kar ka kama wata dabba ka hau. Idan babu larura kar ka ɗauki tufafi daga cikin tufafin ganima ka sanya, bi khilafi man laysa lahu thawbun wala dabba. Amma idan akwai larura fa, dama can baka da dabbar da kake yaƙi a kai, babu laifi don kaga dabban kafirai sai ka hau. Amma kaga gwargwadon lokacin da ake yaƙi, da an gama yaƙi za ka dawo da dabbar ka ɗaure ta inda ake tara ganima. Haka mutumin da bayi da tufafi a jikinsa, idan ya ga wani tufafi zai ɗaga ya sa, amma da an gama yaƙin zai dawo da wannan tufafin cikin ganima. Idan kuwa ba larura ba ne to haramun ne mutum ya taɓa. Saboda haka yasa annabi yake cewa la yahillu, baya halatta. Kaga ina aka ce baya halatta, larura kaɗai take halatta haramun. Idan babu larura to ba daidai ba ne. Wannan za ka gani ga sharhin da malamai suke, misali Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, koko al-Imam al-Khattabi ma kafin Ibn Hajar din a littafin Ma'alimus Sunan, wanda yana mujallal na 3 shafi na 873, da al-Imam Shaukani littafin Nailul Autar, littafan da suka yi sharhin hadisin nan don haka zaka ga suna tabbatarwa. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Ubaida bin al-Jarrah, an karbo hadisin nan daga Abu Ubaida, yana daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa yujiru alal muslimina ba'dhum, sashin musulmai yana ba da tsaro ga wato gare su. Sashi daga cikin musulmai yana ba da tsaro ga musulmai. Kaga yana nuna duk wani musulmi zai iya ba da tsaro ga kafiri, duk wani musulmi. Shine ake nufi da al'ijara. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba, ya ce Ibnu Abi Shayba ya fitar da wannan hadisin a Kitabul Musannaf, wa Ahmad da kuma al-Imam Ahmad a littafinsa al-Musnad, shine hadisi na 695. Sai ya ce wa fi isnadihi da'fun, amma shi wannan hadisin, wannan riwayar akwai rauni ta isnadinsa. To duk da cewar akwai rauni, in ka dubi sharhin Ibn Usaybin, sharhin da ya Bulugul Maram, sharhu Bulugul Maram, yana juz'i na 5 shafi na 498, ya ce lahu shawahid, kuma gaskiya ne. Shi wannan hadisin ya samu riwayoyi da aka samu baya ga riwayar Abu Ubaida, akwai riwayoyi da aka samu daban-daban waɗanda suke nuna hadisin yana da asali daga manzon Allah. Misali akwai riwayar Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili kaga shi ma sahabi ne, shi kuma yana cewa an taɓa tafiya yaƙi. Wannan yaƙi an yi shi ne a bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A jara rajulun minal muslimina rajulan, da aka tafi wajen yaƙin, wani daga cikin sojoji sai ya ba da tsaro ga wani kafiri.
Sai ya ce na ba mu wannan kafirin tsaro, wanda shine ake nufi da amana, shine al'ijara. Wa alal jaishi, sannan wannan rundunar da ta tafi yaƙin akwai Abu Ubaida bin Jarrah, da shine babban kwamanda. To kuma akwai Khalid bin Walid, akwai Amr bin al-Asi. Waɗannan dama su ne manyan wato kwamandodi a zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Idan ana batun tarihin yaƙin musulunci, to waɗannan gaskiya babu kamansu, su ne manyan kwamandojin musulmai. Ga Abu Ubaida, ga Khalid bin Walid, ga Amr bin al-Asi. Sai Khalid da Amru suka ce la tujizuhu, wani soja ne ya ba da tsaro ga wani kafiri. Sai waɗannan kwamandoji guda biyun da Khalid da Amr bin al-Asi suka ce ma Abu Ubaida, suka ce mar kar ka zartar da wato wannan amanar da musulmin nan ya ba ma wancan kafirin. Sai Abu Ubaida ya ce nujizuhu, za mu zartar da amanar da wannan musulmi ya ba ma wancan kafiri. Kaga kwamandoji guda biyu suna cewa kar ka yi, shi kuma ya ce a'a sai na yi. Ba dai musulmi ya ba da tsaro ga wani kafiri ba, ce to ni zan tabbatar da wannan tsaro da aka ba ma wannan kafiri. Sai ya ce musu sami'tu Rasulallahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa yujiru alal muslimina adnahum. To kaga wannan lafazi bai zo ba abuhum, sai ce adnahum. Wannan duk hadisin Abu Umama al-Bahili wanda shi ya ba da labarin, kuma shi ma sahabi ne. Wannan wata riwaya ce, shi yasa Ibn Usaymin yake cewa hadisin yana da asali. Manzon Allah ya ce mafi ƙanƙantar matsayi a cikin musulmai yana ba da tsaro a madadin sauran musulmai. Saboda haka in dai mutum musulmi ne, shi yasa annabi ya ce ba'dhum, in dai mutum musulmi ne ya ba da tsaro ma wani kafiri, to wannan tsaro ya tabbata akan sauran musulmai gaba ɗaya. Hadisin ya zo da lafazin yujiru alal muslimina ba'dhum, ya zo da lafazin yujiru alal muslimina adnahum. Hadisin yana al-Musnad kuma yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. So kaga hadisin yana da asali babu shakka. Wannan hadisin yana nuna mana yanda tsarin ba da tsaro yake a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan hadisi ya nuna, kowane musulmi yana iya ba da tsaro ma kafiri, kuma sauran musulmai dole ne su daraja wannan tsaro da shi wannan musulmi ya bashi. Mu ci gaba. Ya ce wa littayalisi, kuma a riwaya da ta zo a littafin Musnadul Imam Tayalisi min hadisi Amr bin al-Asi, wannan kuma ya zo ta hadisin shi kansa Amr bin al-Asi, farafa'ahu, wanda ya daga hadisin ya jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga bai ce qala Rasulullahi ba, illa kawai sai kawo hadisin yujiru alal muslimina adnahum. Dama hadisin ya zo da lafazi kashi biyu ne. Mafi ƙanƙantan matsayi daga cikin musulmai yana iya ba da tsaro a madadin saura. Yujiru alal muslimina adnahum, mafi ƙanƙantan matsayi daga cikin musulmai yana iya ba da tsaro a madadin sauran musulmai. Shine abin da manzon Allah yake nufi da wannan kalma. Amma sai ya tsara kalmar ta zo a taƙaice, alhali yana da ma'ana mai faɗi. Kuma yanda hadisin ya zo a littafin al-Musnad, riwayar Amru bin al-Asi, yana cewa inna Rasulullahi khataba an-nasa yawm al-fath, lokacin da aka yi fathu Makka, lokacin da Annabi ya samu nasarar Makka, Makka ta zama birnin musulmai, sai ya zama khataban nasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi huɗuba ala darajatil Ka'aba, a daidai ƙofar Ka'aba, matakalan Ka'aba, Annabi sai ya huɗuba ga mutane. Shine Amr bin al-As ya ce fa kana fi ma qala, Annabi yayi magana mai tsawo. Daga cikin bayanin da Annabi yayi ba'da an asna ala Allah, bayan yayi yabo ga Allah, an qala, sai Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Kullu hilfin kana fil jahiliyya lam yazidhu al-islamu illa shidda. Duk wani alkawarin amana da aka kulla a zamanin jahiliyya, to musulunci da ya zo bai ƙara ma wannan alkawarin komai ba face daɗin ƙarfi. Saboda haka idan a zamanin jahiliyya akwai wani alkawari da aka yi na zaman lafiya, to musulunci bai warware shi ba, musulunci yana ƙarfafawa. Annabi ya jera bayanansa, sai a cike yake cewa yadul musulmi na wahida, hannun musulmai ɗaya ne, alaman siwahum, akan wani wanda ba musulmi ba. Saboda haka yasa in an taɓa musulmi ɗaya an taɓa saura. Haka annabi yake faɗa wa mutane. Tatakafa'u dima'uhum, jinin musulmai darajansu ɗaya ne, jinin musulmi darajansa ɗaya ne. Saboda haka babu wani jinin da ya fi na wani, duk musulmai matsayinsu guda ne a wurin Allah. Sai annabi ya ce la yuqtalu mu'minun bi kafirin, ba a kashe mumini dan ya kashe kafiri. A ranan annabi ya gabatar da wannan bayani. Saboda haka shi musulmi ba za a kashe shi dan ya kashe kafiri ba, sai dai idan kisan gilla ne. Sai ya ce wa diyyatul kafir ka nisfi diyyatul muslim, diyar kafiri rabin diyar musulmi ne. Idan musulmi an ce diyar saraƙumi 100 ne, to shi kuma kafiri diyyar saraƙumi 50 ne. Sai annabi ya ce ala, ku sani, ya ce tu'khadhu saduqatihim fi diyarihim yujiru alal muslimina adnahu. Lokacin da annabi ya faɗi wannan kalma, manzon Allah ya ce mafi ƙanƙantar muƙami, mafi ƙanƙantar matsayi a cikin musulmai yana da damar ya ba da tsaro a madadin saura. Wa ya ruddu alal muslimina aqsahum, mafi nisa ga musulmai yana mayar da hakkin musulmai gare su. Wato abin da ya taɓa musulmi na nesa ya taɓa musulmi na kusa. Duk a wannan rana annabi ya gabatar da wannan saboda ya nuna matsayin musulmi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma shari'a. Saboda haka yasa diyar kafiri kaga rabin diya ce ta musulmi. To hadisin nan shine wanda Amr bin al-As yake ba da labarinsa. Wannan ya kasance ne lokacin da annabi ya samu nasarar Makka. Makka ta zama birnin musulmai, sai annabi ya gabatar da wannan huduba. Kuma ya zo ta hadisin Abu Huraira. So kaga mun samu riwayoyi daban-daban. Shi yasa Ibnu Usaymin yake cewa hadisin lahu shawahid. Baya ga riwayar Abu Ubaida, an samu riwaya ta Amr bin al-Asi, ga hadisin Abu Umama al-Bahili, ga riwaya ta Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2751. Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yujiru alal muslimina adnahu, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6712. To me annabi yake nufi da wannan yujiru alal muslimina adnahu? Kamar misali al-Imam al-Baghawi a littafin Sharhu Sunna, wanda yana mujallar da 10 shafin 163, ya ce inna wahidan minal muslimin, mutum ɗaya daga cikin musulmai, idza amana kafiran, idan ya ce ma wani kafiri ya ba shi amana, haruma ala ammatil musulmi na damu, jinin wannan kafirin haramun ne ga dukkan musulmai su zubar da shi. Saboda ka in aka samu musulmi ɗaya tak ya ce ya ba ma wani kafiri amana, to duk inda musulmi yake a duniya haramun ne ya taɓa wannan kafirin. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce wa in kana hadal mujiru adnahum, kuma koda wannan mutumin mafi ƙasƙanci ne a cikin musulmai. Kar ka ɗauka wai sai sarkin gari zai ba da amana ko sai mai unguwa. A'a, inda za a samu lebura talaka ya ce ya ba da amana ma wani kafiri, to jinin wannan kafirin haramun ne a zubar. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Shine sai al-Imam al-Baghawi ya ba da misali, ya ce misla an yakuna abdan, kamar misali ai a cikin bayi ana samun musulmai, wani bawa sai ya ce na ba da tsaro ga wani, bawan kuma musulmi ne, to ba za a taɓa wannan mutumin ba. Au imra'atan, ko wata mace, kaga mace musulma ba namiji bace, amma mace ce ta ce ta ba da tsaro ga wani, To haramun ne a taɓa jinin wannan mutumin. Fala yughfaru zimmatuhu, kada a tozarta amanar da wannan musulmin ya bayar. To kuma wannan shine bayanin da duk malaman sunna suka yi, saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah suna da yawa, suna da yawa wanda suke tabbatar da ita amana ba wai shugaba ke ba da ita ba, kowane musulmi yana da damar ya ba da amana ga kafiri. Kamar misali Ibn Qudama littafin Al-Mughni a mujallar 9 shafi na 196 ya ce wa man a'atahumul amana minna, idan aka samu wani musulmi daga cikinmu ya ba mu wani kafiri amana, min rajulin, namiji ne, au imra'atin, ko mace ce, au abdin, ko bawa ne, jaza amanuhu, amanarsa ta inganta. Saboda ka koda mace ce za ta ce na ba da tsaro ga wane, wannan mutumin kafiri ne, lokacin ana cikin fada ana yaƙi, haramun ne a taɓa wannan mutumin. Wa jumlatuhu annal aman, ya ce a dunkule abin da ake nufi da wato tsari na amana, idza u'tiya ahlal harbi, ana cikin fada sai wani musulmi ya ce ya ba da amana ga wani, haruma qatluhum, to haramu ne a yaƙi waɗannan mutanen, wa maluhum, haka nan dukiyansu, wa ta'arrudu lahum, ba za a taɓa su ba. Ya ce to wannan amanar ya sihhu min kulli muslimin, kowane musulmi yana iya ba da ita, baligin, inda yana ya balaga, aƙilin, yana da hankali, muhtarin, kuma da zaɓin kansa. Saboda haka ba wai sai shugaba kawai ba. Ya ce zakaran kana au unsa, namiji ne ko mace ce, hurran kana au abdan, mai yanci ne ko bawa, inda ya ba da amana ga kafiri to wannan amana ta tabbata. Sai ya ba mu bayanin waɗanda ke da wannan fahimta. Ya ce wannan ita ce fahimtar al-imamu Sauri, al-imamu al-Auza'i, al-imamu Shafi'i, al-imamu Ishaq bin Rahawai da Ibn al-Qasim. Sai ya ce wa aksaru ahlil ilmi, mafi yawan masana daga cikin salaf, mafi yawan masana wannan ita ce fahimtarsu. To tunda an ce ga ka'idarsa, mutum ya zama musulmi baligi mai hankali da zaɓinsa, kaga waɗannan su ne sharuɗa. Saboda haka kenan la ya sihhu amanu majnunin, idan mutum yana da taɓin hankali ya ba da amana ba za a saurara ba. Wala tiflin, idan yaro ƙarami da bai balaga ba ya ba da amana ba za a saurara ba. Li'anna kalamahu gairu mu'tabar, saboda ba a la'akari da maganar yaro da kuma maganar mutumin da yake da taɓin hankali. Wala yasbitu bihi hukmun, wala yasihu amanu za'ilil aqli, wanda ya zamanto ya rasa hankalinsa, duk mutumin da ya rasa hankali in ya ba da amana ba za a karɓa ba. Sai aka ce binaumin aw sukurin aw igma'in, kamar misali mutumin musulmi ne ya sha giya, ana gwabza yaƙi, sai ya ce ya ba da amana ga wani kafiri, ba za a saurare shi ba saboda yana cikin maye. Idan yana cikin maye ba za a ɗauki maganar shi ba. Wali annahu la ya'rifu maslaha min ghairiha, duk mutumin da baya cikin hankalinsa kaga bai san maslaha ba, saboda haka ba zai kulla amana har ma a saurara ba. To ba shakka wannan gaskiya ne, har mata suna ba da amana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban misali shine labarin da muka taɓa karantawa wanda ya samu riwayar sahabbai daban-daban, musamman dai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha, Ummu Salama, duk sun ba da labarin wannan game da 'yar Annabi Muhammad ta fari, babban yarinyar manzon Allah, ita ce Zainab, Allah ya kara mata yarda. Ita Zainab ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina, amma Zainab tana Makka kuma mijinta bai musulunta ba. Dama aurensu an yi shi ne tun kafin ma Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci. Saboda ka aure ne wanda suka gina shi akan al'ada ta Larabawa, kuma musulunci da ya zo ya tabbatar da auren, saboda musulunci baya warware aure da kafirai suka yi, sai dai idan akwai gyara akai a gyara.
To ya kasance Aisha take cewa lamma ba'atha ahlu Makka fi fida'i asrahu, har fa an kai ga yaƙin Badar, an kai yaƙin Badar, kaga annabi ya dawo Madina, aka yi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, kuma surikin shi mijin Zainab yana daga cikin sojojin kafirai. Surikin manzon Allah wanda yake auren babbai 'yar annabi yana cikin sojojin kafirai. Kuma cikin ikon Allah da aka gwabza yaƙin aka kama surikin annabi a cikin fursunoni. To ba'athat Zainab fi fida'i Abil Asi, mutanen Makka duk wani mai abin wanda yake da kuɗi yana ƙoƙari ya aiko fansa ma ɗan uwansa da aka kama fursuna. Ita Zainab ta rasa abin da za ta aiko. Ba'asat fihi bi qilada laha, tana da sarƙan wuya. Wannan sarƙan wuyan sai ta ɗauka ta aiko a matsayin za ta fanshi mijinta. Kuma kar ka ɗauka wai ita ba musulma ba ce, a'a, Zainab musulma ce, amma a farkon musulunci Allah bai haramta zama tsakanin miji da mata saboda addini ya bambanta ba. Wanda wannan yana daga cikin musabbabi da lokacin da aka samu dalilin kashe aure tsakanin musulmi da kafira, musulma da kafiri. Abin da ya faru kenan, Zainab ta aiko wannan sarƙan wuya fi fidayi Abil Asi, in ji Aisha. Ta aiko sarƙan wuya saboda ta fanshi mijinta, wanda shine ake kira Abul Asi bin Rabi'. Ya saba da alkuniya Abul Asi, amma asalin sunan shi Laqitu, asalin sunansa. La'allahu akhraja ghayru ragibin fil khuruj, wanda wasu malaman tarihi suna cewa ba da son shi ya fito ba, ba da son shi ya fito ba. Me dalilin da yasa ya fito? Saboda ana bin shi bashi yayi mar yawa, idan ya ki fitan abin da zai biyo bayan muninsa ya isa, saboda haka sai ya fita akan baya so, ya zama dole. To ko da ma dai ana bin sa bashi din, yana cikin sojoji na kafirai kuma an kama shi a cikin fursunoni. To shi wannan sarkan wuyan da ta aiko a matsayin fansa ga mijinta, kanat inda Khadija, asali sarkan wuyan mahaifiyarta ne Khadija, matar manzon Allah. To kaga ko tun da sarkan wuyar matar manzon Allah ne, annabi ya san sarkan tun da na matan shi ne. Adkhalatha biha ala Abil Asi, lokacin da aka kulla aure sai ita Khadija ta yi ma yarta kyauta Zainab, saboda idan mutum ya aurar da ya yakan mata kyauta. To sai ya zama ita Khadija sai ta ɗauki wannan sarƙan wuya ta ba ma Zainab a matsayin kyauta gare ta. To kowa kuma dama duk fansa da ake kawowa sai an zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole a kawo shi gaban manzon Allah. Wannan ya kawo fansa a karɓa a sake ɗan uwansa, wani ma ya kawo fansa a karɓa a sake ɗan uwansa. Falamma ra'aha Rasulullah, sai kawai annabi a gabansa sai ga sarƙan Khadija. Raqqalaha riqatan shadida, manzon Allah ya tausayi ya kama shi a wannan lokaci, tausayin mai tsananin gaske. Mata ta aiko sarƙan wuya saboda a fanshi mijinta, kuma kaga bata ai manzon Allah babanta ne, ita ce yar fari, tana iya aikowa ta ce baba sake min miji. A ta san babanta manzo ne na Allah, aikin da yake ba aikinsa ba ne, yana ma Allah aiki ne. Saboda haka ba ta da ikon ta shiga tsakanin manzon Allah da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abin da za ta iya shi za ta yi kawai. Abin da kuma annabi ya faɗa, wanda yake da hali ya fanshi ɗan uwansa ya kawo dukiya, so kaga wannan hukuncin Allah ne. Saboda haka ita ma sai ta yi. To amma annabi yana ganin sarkan, tazakkara ahda Khadija wa suhbataha, saboda haka nan take sai manzon Allah ya kama tunanin Khadija wanda ta rasu, ta daɗe da rasuwa. Manzon Allah sai ya kama tunaninta domin sarkanta ne. Fa innal qiladata kanat laha wa fi unuqiha, sarkanta ne tana sawa a wuya lokacin da aka aurar da Zainab ta ɗauka ta bata. To shine sai manzon Allah ya juya ya kalli sahabbai, duk kuma sahabbai sun gane Babu wanda bai sani ba, an riga an sani tun daga surikin manzon Allah a tsaye, ga kuɗin fansa an kawo, ga sahabbai suna kallo. Sai manzon Allah ya ce, in ra'aitum an tutliqu laha asiraha, in kuna ganin za ku iya, in ji annabi, kaga nan ma bai tilasta su ba. In kuna ganin za ku iya sake fursunanta, sai annabi ya ce fursunanta, saboda ai ta aiko dukiya ne don a fanshi wannan fursunan. Kaga kenan in aka fanshe shi ya zama fursunanta ai. Shine manzo Allah yake cewa in kuna ganin za ku iya sake wannan fursunan, wa taruddu alaiha alladhi laha, kuma kar ku karɓi wannan sarƙan ku mayar mata. In kuna ganin za ku iya, wannan zaɓin ku ne. In kuna ganin sai kun karɓa kuma shikenan. To tunda manzon Allah ya ba da zaɓi, ya za a yi kai ko ka ce a'a? Kuma kowa ya ga yadda hankalin manzon Allah ya tashi. Saboda haka yasa babu wanda Allah ba zai jarraba shi a rayuwarsa ba, babu shi. Ka san wannan jarrabawa ta kai girma, a ce manzon Allah ya zamanto yarsa tana hannun kafiri, kafirin nan yana cikin sojojin da suka yaƙe shi. Inda an ci nasara babu mamaki da sarkin shi ya kashe shi kenan. Amma duk da haka manzon Allah ya ce a sake saboda tausayin ita Zainab. Faƙalu, duk sahabai suka ce na'am, ƙware ko ya Rasulallah. Nan take babu wanda ya gardama. Wa kana Rasulullahi akhadha alai. To da yake kowa ya yarda, sai manzo Allah ya ce to kafin ka tafi, aka bashi sarkan sai ya tafi da shi ya kai ma Zainab. Wa'adahu, alƙawarin da nake so ka yi min, idan ka isa Makka, an yi khalliya sabila Zainab ilai, ya rabu da Zainab, ya shirya ya turo ta ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce wannan shine abin da nake so da kai, in ka koma Makka ka turo min yata. Wa ba'atha Rasulullahi, sai manzon Allah ya aika mutane biyu, da Zaid bin Harisa wa rajulan min al-ansar, da wani mutum daga cikin musulman Madina. Annabi ya aika su. Da yake wannan yaƙin Badar shine yaƙin farko, kaga babu zaman lafiya a tsakanin mutanen Makka da Madina. Saboda haka ba zai yiwu waɗannan mutanen su shiga Makka kai tsaye ba. Sai annabi ya ce kuna bi batni ya ajaja, idan kun tafi ku kasance a kwarin da ake kiransa ya ajaj, hatta tamurra bikuma Zainabu, wato kar ku isa Makka, idan kun isa wannan kwari ku tsaya. Idan an turo Zainab daga Makka, idan ta iso wannan kwari sai ku karɓe ta, sai ku iso da ita garin Madina. Manzo Allah ya ce fatashabaha hatta ta'tiya biha, sai ku yi rakiya, ku ba wa Zainab kariya har sai ta iso garin Madina. Kuma wannan hadisin ingantacce ne, babu shakka, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2693. To shine ake cewa wa atlaquhu, sahabbai sun sake surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha alaihi nabi, ga alkawari da annabi ya ɗauka a wurin shi, an yukhalliya sabila Zainab, idan ya isa Makka ya rabu da Zainab, ya fita hanyar ta, ya turo ta. Wa kanat min almustad'afina min an-nisa'i, tana daga cikin masu rauni mata wanda Alqur'ani yayi magana a kansu. A garin Makka akwai masu rauni waɗanda ba za su iya barin garin Makka ba saboda wahala, saboda rauninsu. Wastaktamahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zalika, kuma magana ta kasance daga shi sai annabi, su biyu suka yi magana. Saboda haka ya ɗauki alkawari ba zai fallasa ba, ba zai tona asiri ba. Falamma qadima Abul As Makka, kuma surikin Annabi Abul As yana komawa Makka, amaraha bil huqi bi habiha, saboda haka sai ya samu Zainab ya mayar mata da bayani, kin ji, kin ji ga abin da ya faru, ga sarƙanki an ce in dawo miki da abinki, amma fa ga alƙawarin da aka ɗauka wurina, kuma akwai sahabbai mutum biyu waɗanda an turo ni da su, suna wuri kaza suna jira, da Zaidu bin Harisa wanda yana cikin almuhajirun, to sannan kuma akwai Miswar bin Makhrama, wanda akwai riwaya da yake ba da labari Yana cewa asnan nabiyyu ala abil as fi musaharatihi khaira, saboda wannan alkawari da surikin annabi ya cika, annabi yana yabon shi. Manzon Allah ya yi yabo ga wannan surikin. Idan maganan auren 'ya'yansa ne, kamar yadda malamai suke cewa daga cikin surukan manzon Allah waɗanda suka auri 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda annabi ya yi yabonsa kamar mijin Zainab, Abul Asi fi musaharatihi khaira, wanda annabi ke cewa haddasani fa sadaqani wa wa'adani fa wafali. Ya yi min magana, maganarsa babu ƙarya, ya mun alkawari ya cika. Saboda haka bai taɓa saɓa wa manzon Allah ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu shurut fi nikah, hadisi na 3523. To dama ya yi ma annabi alkawari, wa'ada annabi an yarji'a ila Makka bada waqa'ati Badarin, bayan yaƙin Badar da aka yi, cewa zai koma Makka. Idan ya koma Makka, fa yab'athu ilaihi bi Zainab ibnatihi, zai turo yar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya faru kenan, yana isa Makka bai yi wata wata ba, ya ce ma Zainab ta shirya. Fa wafa bi wa'dihi, saboda haka sai cika alkawari. Wa faraqaha ma'a shiddati hubbihi laha, yana tsananin son Zainab amma dole ya rabu da ita. Fatajahazat Zainab, ta shirya. Saboda haka yana da ƙani, shi mijin nata ana kiransa Kinana bin Rabi', shi ana kiransa Abul As bin Rabi', ƙaninsa kuma Kinanatu bin Rabi'. Kuma kaga dukkan su kafirai ne, amma sai ya ce ma ƙanin, kai ne zaka ba ma Zainab kariya har dai ka isar da ita ga waɗancan sahabbai mutum biyu. In ka dubi Aunul Ma'bud, wanda yana mujallar na 7, shafi na 284, wanda malami ke cewa fihi dalilun ala jawazi khurujil mar'ati shabba albaliga ma'a ghairi zi mahramin. Kaga wannan ya nuna larura takan sa mace ta yi tafiyar da babu maharami, saboda ai kanin miji ba maharami ba ne, kanin miji ba maharami ba ne. Saboda haka gashi ta yi tafiya da kanin mijinta lidaruratin da'iya, saboda an samu larura, kuma la sabila laha illa ila zalika, ba ta da wata hanyar da za ta yi wannan tafiyar sai da shi wannan kanin mijin. Kaga larura ta zama makura. To wannan yana nuna idan larura ta kai larura ta inda babu mafita, mace na iya tafiya da wanda ba maharami ba, kamar yadda 'yar manzon Allah ta yi tafiya da ƙanin mijinta. Wa akhadha qausahu, saboda haka ya ɗauki kwari da baka, naharan, da rana katau. Fa khariju fi talabiha. Saboda haka tunda ya fita da rana, su kuwa mutanen Makka ba za su yadda ba, mutanen Makka ba za su yadda ba. Suka biyo, ya za a yi 'yar Muhammadu ta bar garin nan da rana? Ai za a ce mun kasa, ba zai yiwu ba. Aka biyo shi, ga shi ga Zainab. Shi Kinana fa rawa'aha Habbar bin al-Aswad bin Rumhi. Daga cikin waɗanda suka yi sababin faɗowanta shine wanda ake kira Habbar bin al-Aswad, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya fe mishi, don ya taho da mashi ya dinga ƙoƙarin sukanta har dai ta faɗo daga kan raƙumi. Wannan faɗuwan da ta yi ɓari, ta yi ta zuban jini. Wannan zuban jini ya zama sanadin mutuwar Zainab, Allah ya ƙara mata yarda. To lokacin da ta faɗo, shi kuma Kinana ya ja wuri, ya ciro kwari da bakansa, kifiya, ya ce wallahi la ya dunu ahadun illa wa ba'tu fihi sahman. Na rantse da Allah, duk wanda ya matso kusa da Zainab sai na harbe shi. Saboda haka ya ɗau saiti, ga kuma ga mutanen Makka sun taho. To kuma daga cikinsu akwai Abu Sufyan, lokacin yana kafirai. Da Abu Sufyan ya ga haka, shine sai ya zo ya ce kuffa ayyuhar rajulu, kuffa ayyuhar rajulu anna nablaka hatta nukallimaka. Ya kai mutum, ya kai wani, ka daina, ka tsare kifiyarka, wato ka ɗan saurara mu yi magana da kai tukuna. Allahumma salli ala Muhammad.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Abu Sufyan yake ce ma ƙanin Abul Asi, ya ce kufa anna ayyuhar rajulu nablaka hatta nukallimaka, wato ka tsare kifiyar ka hadde mu magana da kai. Sai ya yarda ya saurare su. Wa kaffa fa waqafa alai. Abu Sufyan ya iso ya same shi, sai ya ce masa innaka lam tusib, kai baka dace da abin da ya kamata a yi ba. Abu Sufyan yake gaya ma kanin surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka yi kuskure. Ko ka san kuskuren ka? Kharajta bil mar'ati ala ru'usin nasi ila alaniya, ka fito da ita wannan matar da rana ka tau mutane na gani. Wa qad arafta musibatana wa nakbatana, ka san musibar da ta same mu a garin nan, ka san bala'in da ya auka mana. Wa ma da kala alaina min Muhammadin, ka san irin fitintinin da muka shiga saboda Muhammadu. Ka ce za ka fita daga garin nan da ‘yarsa da rana mutane na gani. To damuwarmu ita ce, idan mun bari ka fita da ita da rana, fa yadhunnu nasu anna zalika min dhullin asabana, duniya za ta yi ta magana, ai mutanen Makka dai sun samu kaskanci, da rana ma 'yar Muhammadu ta bar gari, wato za a ga kaman wato mun ji tsoro ne. Kaga damuwarsu kenan, a ce an fita da Zainab da rana, to ai mutane za su ce mutanen Makka sun ji tsoro. Wala amri, sai ce kuma ina maka rantsuwa, ma bina bi habsiha an abiha min haja, mu ba mu da damuwa wai game da cewa ‘yar Muhammadu tana wajensa, wannan ba damuwar mu ba ne, ya kamata yarsa ta je gurin shi. Amma abin da ya kamata, irji biha, shawarar da zan baka, ka mai da ita wannan matar hatta idza hadatil aswatu, idan dare yayi, Idan dare yayi, lokacin da babu sauti, gari yayi tsit, to shikenan sai ka fito da ita Zainab, sai ka fita. Ya ce fasallaha sirran wa alhiqha bi abiha, sai ka fita da ita wannan mata a fakaice, a ɓoye, har dai ka isar da ita, ka kai ta ga babanta. To wata haddasa nasu anna radadnaha, kaga dai mutane za su ringa faɗa ce ai an nemi a fitar da yar Muhammadu amma mutanen Makka sun hana. To wannan shine abin da suke so. Saboda haka sai aka koma da Zainab. Kuma abin da ya faru kenan, ya ce fa fa'ala. Saboda haka sai shi kanin surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abin da Abu Sufyan ya ba da shawara, wa kharaja biha ba'da layalin, sai da aka samu wasu kwanaki sai ya sake fitowa da ita, amma kafin lokacin tana ta fama da jinya. Fa sallamaha ila Zaidin wa sahibihi, har dai ya iso inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye waɗancan sahabbai mutum biyu, ya miƙa ta gare su. Faqadima biha, suka iso da ita Madina, suka kawo ta ga manzon Allah. To kaga wannan abin ya faru bayan yaƙin Badar, kaga farkon hijiran manzon Allah. Amma mijin bai musulunta ba hatta kana qabla al-fathi, sai da aka kusa fathu Makka, kaga sai da aka kusa shekara ta 8 daga hijira. Kharaja Abul Asi tajiran ila Sham, sai ga Abul Asi ya fita, ya tafi fatauci, ya tafi yankin Sham, ya je kasuwanci. Bi malihi wa malin kasirin li Quraishin, dama aikinsa kenan, yana fatauci da dukiyar mutanen Makka. Akwai dukiyarsa a ciki, sannan akwai dukiyar wasu mutane. Ya tafi Sham kasuwanci, falamma raja'a, yana hanyar dawowa. To an ce musulunci ya kai shekara kusan 8 a garin Madina, kaga an daɗe ana yaƙi. Saboda ka garuruwa da yawa an ci su ma da yaƙi. Saboda ka annabi yana tura mayaƙa sassan duniya. Sai ga wasu sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna dawowa, suka yi kicibis da surikinsa, fa asabu ma'ahu, sai suka kama shi. Suka kama surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyar, wa a'jazahum haraban, amma sun yi ƙoƙarin su kama shi, ya dinga gudu har dai ya tsira. Faqadimu bima asabu. Saboda haka sai suka iso garin Madina, ga dukiyar Abul Asi surikin manzon Allah. Shi kuma surikin sun yi ƙoƙarin su kama shi amma ba su kama shi ba. Wa aqbala huwa fil layli, sai ya gane in ya ce zai wuce Maka ma ba amfani, saboda haka sai ya zo Madina. A cikin daren da ya zo Madina, kuma cikin ikon Allah sai ya samu labari inda matarsa take, Zainab. Hatta da kala ala Zainaba, ya shiga wurinta, fastajara biha, sai ya ce ina neman ki bani tsaro. Ya ce ina son ki bani tsaro, tunda ita musulma ce, shi kuma kafiri ne. Fa ajaratu, saboda haka sai ta bashi tsaro. To ya za a yi a gane wannan tsaro? Falamma kana annabi wa nasu fi salati subhi, an zo sallar asubahi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sallah. Dama a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam maza da mata suna zuwa masallaci, sahun maza gaba, sahun mata baya. Sai da aka gama sallah, Annabi ya yi sallama, sai Zainab ta miƙe tsaye. Sarahat Zainabu min sifatin nisa'i, sai ta miƙe tsaye a sahun mata, ta ɗaga murya sai ta ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inni Zainabu bintu Rasulillah, ni ne Zainab ‘yar manzon Allah. Wa inni qad ajartu Abal Asi, ni kuma na ba ma Abul Asi, na ba shi kariya, na ba shi mafaka. To falamma, to kuma masallaci kowa ya ji, shi kansa babanta ya ji, manzon Allah. Falamma faraga nabi min salati, to bayan Annabi ya gama sallah kenan, ta gama bayaninta ta zauna, sai manzon Allah ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni innahu la ilma li bihaza, ban san komi game da wannan ba, Hatta sami'tumuhu, har dai kuka ji shi. Wato da ni da ku duk yanzu muke ji. Ban san mijin Zainab ya zo garin nan ba, ban san ya nemi tsaro wajen matarsa ba, gashi ta nemi tsaro. Sai annabi ya ce, ala, kuma ku sani, wa innahu yujiru alal muslimina adnahu, mafi ƙanƙantan matsayi a cikin musulmai yana ba da tsaro a madadin saura. Kaga kenan annabi ya tabbatar da wannan ka'ida dai har yanzu. To wannan kaga ya nuna mace ta ba da tsaro ga kafiri a zamanin manzon Allah, kuma ya tabbata baya ga waɗancan hadisai da muka karanta, riwayoyin da aka samu. Wannan hadisin na Aisha ba ita kaɗai ta ba da labari ba, akwai Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta ba da labari. Kazalika za ka ga hadisin a Silsilatu Sahiha, hadisi na 2819. Ba'asan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sariya alladhina asabu malahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura sojoji waɗanda suka kama dukiyar surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abul Asi. Faƙala, sai annabi yake cewa, a riwaya ta Ummu Salama kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna hazar rajul minna haisu qad alimtum. Wannan mutumin shine Abul Asi, surikin Annabi. Ya ce kun riga kun san matsayinsa a gurinmu, wato suriki ne gare ni. Wa qad asabtum lahu malan, kun kamo dukiyarsa. Fa in tuhsinu, in za ku iya kyautatawa, wa tarudduhu, ku mayar da wannan dukiyar gaba ɗayanta, fa inna nuhibbu zalika, sai manzo Allah ya ce mu muna son haka. Wa in abaitum, amma in kun ki, domin ganima ku ce, fa huwa fai'ullah, ganima ce ta Allah, fa antum ahqqu bihi, ku ne mafi cancantan ku yi abin da kuka ga dama. Kaga annabi yana roƙon sahabbai baya ga cewar ita yarsa ta nema wa mijinta mafaka, kuma annabi ya tabbatar da wannan mafakan. To sai kuma manzon Allah yake neman wata alfarma, dukiyar da aka kama ɗin ita kanta a mayar da ita ga surukin shi. Manzon Allah ya ce a mayar mishi. Wannan yana daga cikin hikimar manzon Allah, domin wani sababi ne wanda zai zama dalilin shiriyar mutane masu yawa. To sai manzon Allah ya ba da zaɓi gare su, kaga bai tilasta su ba, kana da damar ka ƙi, kuma don ka ƙi ba ka yi laifi ba, tunda annabi ne da kansa ya ba da zaɓi. Fa in tuhsinu wa tarudduhu, in kun ga za ku kyautata to ku mayar masa da wannan dukiya. Qalu, sai sahabbai suka ce, bal narudduhu, za mu mayar da dukiyan ya Rasulullah. Faradduhu kullahu, duk dukiyar da suka kama suka mayar da ita ga surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kaga ya samu mafaka, babu wanda ya isa ya taba shi a garin Madina, kuma gashi kafiri ne. Sannan kuma ga dukiyarsa an mayar da ita duk gaba ɗaya, bai rasa komi ba. Summa zahaba bihi ila Makka, daga nan ya kora dukiyarsa ya iso Makka. Yana zuwa, fa'adda ila kulli zi malin malahu, ya ba ma kowa dukiyarsa. Kai wani, dama jarin ka kaza ne, to ga kuɗin ka, ga riba da aka samu. Wane, ga saƙon da ka bayar an kawo. Ya ba ma kowa hakkinsa sai da ya gama. Sannan ya je gefen Ka'aba sai ya ce, ya ma'ashara Ƙuraishin, ya ku taron Ƙuraishawa. Kaga sai da ya je jikin Ka'aba, saboda ka ba magana ɓuya ba ne. Hal baqiya li ahadin minkum indi shay'un? Shin a garin nan akwai wanda kuma yake sauran hakkinsa? Akwai wanda hakkinsa yake gare ni? Akwai wanda ya ragu wanda ban biya shi hakkinsa ba? Kalula, mutane suka ce babu. Fa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi, in ji kafirai. Kala, sai ya ce, fa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni na shaida cewar ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah, kuma na shaida cewar Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. A ƙarara, a fili ya gaya wa mutanen Makka. Saboda ka babu surikin manzon Allah da ya samu yabo wallahi kamar Abul Asi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don malamai suna cewa hatta Sayyiduna Ali bai samu yabo da manzon Allah ya mar Game da ƙarfin hali irin na Abul Asi ba. Sannan sai ya ce musu, wallahi na rantse da Allah, ma mana'ani min al-islami indahu, ba abin da ya hana ni in musulunta a can gaban manzon Allah, illa khawfu an tadhunnu anni inna ma aradtu an akula amwalakum. Kawai abin da nake tsoro shine in kuka je na musulunta za ku ce yawa na gudu da kuɗinku. To shi yasa ban ma musulunta a gaban shi ba, na zo na mayar da dukiyarku, nake gaya muku a fili, kuma babu wanda ya taba shi cikin ikon Allah. Sun makadima ya shirya kayansa ya bar Makka ya dawo Madina. Yana zuwa ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam musuluncinsa, wanda ya auku qabla al-Hudaybiyya bi khamsati ashhurin, kafin yaƙin Hudaybiyya da watanni 5. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas da aka samu, wanda Abdullahi bin Abbas yake cewa da ya dawo ya musulunta, raddan nabiyyu Zainab ala nikahil awwali, sai manzon Allah ya ce ɗauki matarka ka tafi, wancan aure na farkon yana nan, lam yuhdis shay'an, don haka ba a sake wani sabo ba. Saboda haka har yanzu idan da miji da mata kafirai za su musulunta, ba za a sake ɗaura aure ba, ba za a sake wani aure ba, sai kawai su ci gaba da aurensu. Musulunci ya tabbatar, illa dai auren kuma ya dawo na musulunci, don haka rabuwar ba za ta zama ba sai irin rabuwar da Islam ya tanada. Raddan nabi sallallahu alaihi wasallam zawjatahu Zainab ba'da sittati awamin, bayan shekara 6 manzon Allah ya mayar masa da matarsa Zainab ala nikahil awwali. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi tsaro da mace ta bayar makafiri, wanda shine dama abin da wannan babin yake karantar da mu. Kuma cikin ikon Allah, lokacin da ya musulunta ana cewa watan Muharram shekara ta 7 zuwa tsakanin 7 da 8, ita kuma Zainab ta rasu a bayan shekara 1. Kaga kenan ta riga Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa, Allah ya kara mata yarda. Ta rasu a shekara ta 8, mijin ya musulunta a shekara ta 7, ita ta rasu a shekara ta 8. Sannan bayan ta rasu mijin nata kuma bai daɗe ba shi ma ya rasu. Allah ya kara musu yarda. To wannan ba shakka shi yake tabbatar maka mace na da damar ta ba da tsaro ga wani kafiri, kuma musulunci ya yarda da shi. Sai mu je hadisi na gaba. Wa fi sahihain, ina ga haka ne, a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Da ya ce a sahihain yana nufin ingantattun littafai guda biyu. Sahihul Bukhari yana babu zimmatil muslimin, ya yi babi musamman akan yanda ake amana, yanda ake kulla amanar yaƙi. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisi na 1771, kuma hadisi yana Sahihu Muslim babu fadlil Madina, hadisi na 1370. Wannan kuma ya zo ta riwayar Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Kaga mun samu sahabbai daban-daban waɗanda ya ta kawo riwayoyinsu. To wannan hadisin ya karkare duk wani shakka. Saboda haka idan waɗancan hadisai ma suna da rauni, to wannan hadisin muttafaqun alai. An Aliyin radiyallahu anhu, an karbo daga Sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali qala ya ce, zimmatul muslimina wahida, amanar musulmai guda ɗaya ce. Idan aka ce zimma ana nufin amana. Amanar musulmai guda ɗaya ce, wato alkawarin zaman lafiya tsakanin kafiri da musulmi shi ake nufi da zimma. Saboda haka yasa ake kira ahlu zimma, kafiran amana, waɗanda an yi alkawarin za a zauna lafiya da su. To sai manzon Allah ya ce yas'a biha adnahum, mafi ƙanƙantar matsayi na musulmai yana samar da ita. Mafi ƙanƙantar matsayi daga cikin musulmai yana samar da wannan amana ɗin. Saboda haka ba wai sai babban mutum mai matsayi shine wanda zai ba mu kafiri amana ba. Sai ya ce zada Ibnu Majah min wajhin akhar, sai aka samu ta wata fuskan a riwaya da ta zo ta al-Imam Ibn Majah, yujiru alaihim aqsahum, mafi nisan musulmai yakan ba da tsaro a madadin sauran musulmai.
Asali kamar yadda ya kawo hadisin a nan, sai yake nuna maganar Sayyiduna Ali ce, dan bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa ba. To amma gaskiya hadisin maganar manzon Allah ce. In ka lura ya ce an aliyin ƙala zimmatul muslimin, saboda haka bai ce ƙala rasulullahi ba. Kaga kamar yana nuna maganar ta Sayyiduna Ali ce. Amma in ka dubi hadisin, kamar misali riwaya ta al-Imam Abu Dawud, ƙala rasulullah, haka Sayyiduna Ali ya ce, manzon Allah ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmai jininsu darajarsa ɗaya ne, yas'a bi zimmatihim adnahum. Kaji abin da ya faɗa, yas'a bi zimmatihim adnahum, kamar inda ya kawo a nan yas'a biha adnahum, mafi ƙanƙantar matsayi daga cikin musulmai yana samar da amana a tsakanin musulmai da kafirai. Sai manzo Allah ya ce ya ruddu mushidduhum ala mud'ifihim wa mutasarri'uhum ala qa'idihim, la yuqtalu mu'minun bi kafirin wala dhu ahdin fi ahdihi. Duk wannan yana cikin riwayar da ta zo a Sunan Ibn Majah. Al-Imam Ibn Qudama da yake sharhin wannan hadisin a littafin Al-Mughni ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da yujiru alaihim aqsahum, yujiru alaihim aqsahum, mafi nisan musulmai yana ba da tsaro a madadin sauran musulmai. Idan aka ce aqsa, mafi nisa, sai ya ce anna ba'dal muslimina wa in kana qasiyad dari, idan aka samu musulmi komai nisan gidansa, idza aqada lil kafiri aqdan, idan wannan musulmi ya kulla alkawarin zaman lafiya da wani kafiri, lam yakul li ahadin minhum an yanqudahu, babu wani musulmin da yake da damar ya warware wannan alkawarin. Kamar misali, ai kaga akwai kafirai a kudu, suna zama kudu. To da za a samu wani kafiri a kudu can ya zama ya ba da tsaro ga wani kafiri, musulmi ya ba da tsaro ga wani kafiri, shi musulmin yana kudu, shi wannan kafirin ya zo arewa, babu wani musulmin da ke arewa wanda yake da ikon ya taɓa wannan kafiri. Shine abin da manzo Allah ke nufi da aqsahum, mafi nisa daga cikin musulmai in ya ba da tsaro ga kafiri, to wannan tsaro ya zama dole akan sauran musulmai. Idza aqada lil kafiri aqdan lam yakul li ahadin minhum an yanqudahu wa in kana aqraba darin min al maqud lahu. Shine manzo Allah ya ce wahum yadun ala man siwahum, su musulmai hannu ɗaya ne akan kafirai. Wato yana nufin musulmai gaba ɗaya haɗa kai suke, idan an taɓa ɗaya an taɓa saura. Idan an taɓa musulmi, duk inda musulmi yake kamar shi aka taɓa. Shine Abu Ubai da yake yana cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisi, yana cewa almuslimuna la yasa'uhum at-takhazul, abin da annabi yake cewa ba daidai ba ne musulmai su yi watsi da 'yan uwa musulmai. Kana jin labari ana cutar da musulmai amma baka iya komi. Allah ya tsare mu. Bal yu'awinu ba'dhum ba'dha, wajibi ne musulmai zama suna taimakon sashi ala jami'il adiyani wal milal, akan sauran mabiyan addinai da tafarkoki. Duk inda aka samu musulmi ana gallaza mishi, ya kamata wannan abin ya tada hankalin musulmi a ko ina yake, kuma ya kamata musulmi ya ba da taimako gare shi. Wannan shine hukuncin da manzon Allah ya, amma ba kuma halin da muke ciki a yau ba. Saboda a yau kan ma musulmin ne zai cutar da kai, ai ko maimakon shi zai baka kariya, musulmin ne ma yake ƙoƙarin cutar da kai. Allah ka gyara imanin mu. To sai mu je hadisi na gaba, ya ce wa fi sahihain, har yanzu an samu hadisi a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. To shi ma dai yana magana ne akan al'ijara, ba da tsaro ga kafiri. Min hadisi Ummi Hani, wannan ya zo ta hadisin Ummu Hani. Ita Ummu Hani yar Sayyiduna Ali bin Abi Talib kenan. Ummu Hani bintu Abi Talibin, Ummu Hani yar Abu Talib, da ita da Sayyiduna Ali babansu ɗaya. Don haka ita ce ta rawaito wannan hadisi.
A cikin hadisin sai ya datso hadisin kawai, ya ce kad ajarna man ajarti, ya ke Ummu Hani, mun ba da tsaro ga wanda kika ba ma tsaron. Wato hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu ma ja a fi za'amu, hadisin Abu Murra maula Aqilin, wanda yake ba da labari yana cewa ya ji Ummu Hani take karantar da wannan hadisi. Ummu Hani ce take ba da labarin abin da ya auku lokacin da Annabi ya samu nasarar Makka, Fathu Makka. Ta ba da labari ta ce zahabtu ila Rasulillah amal fathi, shekarar da Annabi ya samu nasarar Makka sai na taho saboda in samu ganin shi. Fawajadtuhu yagtasilu, sai na tarar da Annabi yana wanka. Wa Fatima ibnatuhu tasturuhu, ‘yarsa Fatima ita take tsaron ƙofan, ‘yarsa Fatima ita ke tsaron ƙofar. Saboda haka ita Ummu Hani ta zo, saboda shi manzon Allah bai sauka a kowane gida ba, sansani yayi. Saboda haka Annabi bai shiga gidan kowa ba. Lokacin da ta iso, fa sallamtu alaihi, sai na yi mai sallama. Yana wankan sai ta yi mai sallama. Faƙala, sai Annabi ya ce man hazihi, wace ce wannan? Faƙultu, sai na ce ana Ummu Hani bintu Abi Talib, ni ne Ummu Hani yar Abu Talib. Faƙala, sai Annabi ya ce marhaban bi Ummi Hani, maraba da zuwar Ummu Hani. Ta ce to shikenan. Sai Annabi ya ƙyale. Falamma faraga min gusli, sai da ya gama wanka. Wannan shi ya nuna maka cewar akwai larurar da kan sa mutum ya magana yana wanka, tun daga shi manzon Allah ya yi magana ƙarara, hadisi muttafaqun alai. To amma ba hakan aka so ba in ba larura, saboda ita larura ce ta sa, saboda aka yi sa manzon Allah ya saurare ta. To lokacin da ya gama wanka, kama da Annabi ya fito, fa salla samani raka'atin, sai ya yi nafila raka'a 8. Kuma wannan nafilan multahifan fi saubin wahidin, Annabi yana lulluɓe da mayafi ɗaya. Manzon Allah ya yafa mayafi ɗaya lulluɓe jikinsa, ya yi nafila raka'a 8. Wannan shi ake nufi da sallar walha. To wannan shi ya nuna cewar duk wata nafila ana barinta amma banda walha. Idan mutum ya yi tafiya, bai kamata mutum ya bar walha ba, bai kamata mutum ya bar witiri ba, kuma bai kamata mutum ya bar raka'atayil fajr ba. Waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin su ko yayi tafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera raka'a 8. Kaga a wannan riwaya ashe walha ana yin ta har akai raka'a 8. Falamman sarafa, to sai da Annabi ya yi sallama, da na ga Annabi ya yi sallama, kultu, sai na zo sai na ce ya Rasulullah, ina da damuwa ne. Kaga yar uwarsa ce, tunda yar babbansa ne. Annabi ya riga ya san Ummu Hani. Ummu Hani musulma ce, yas sayyiduna Ali bin Abi Talib. Lokacin da aka zo Fathu Makka ita ma tana nan. To tana da damuwa. Damuwar ita ce akwai wani ana ce mar Ibnu Hubaira, yana daga cikin waɗanda Annabi ya ce jininsu ya halatta a zubar. Lokacin da aka yi Fathu Makka, Annabi ya gaya masa habbai, ya ce in kun ga Ibnu Hubaira ku kashe shi, saboda ta'adi da yawa musulunci, wanda mun yi bayani a kansa a baya. To Sayyidina Ali yana nan yana neman shi. Shi kuma Sayyidina Ali kanin ita Ummu Hani ne. Shi wannan Ibnu Hubaira sai ya zo ya samu Ummu Hani ya ce ina neman ki bani tsaro. Sai ta ce na baka tsaro. To ga kaninta kuma yana neman Ibnu Hubaira ya kashe. Saboda haka sai Sayyidina Ali ya ce a hau, ai sai dai in ban gashi ba sai na filla kansa. Shine ta ce to sai ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa za'ama Ibnu ummi, dan uwana, wato tana nufin dan uwana Ali, yana riya cewar annahu qatilun rajulan, shi sai ya kashe wani mutum, kuma shi wannan mutumin da Sayyidina Ali ya nace sai ya kashe shi, qad ajartuhu, ni na bashi tsaro. Sai ta faɗi sunan shi Fulan bin Hubaira. Yaya ni na bashi tsaro sannan Ali kuma zai zo ya kashe shi? Shine sai manzon Allah ya ce qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, wanda kika ba wa tsaro mun ba shi tsaro mu ma ya ke Ummu Hani. To kaga kenan ashe mace na ba da tsaro kamar yanda Zainab ta ba wa mijinta tsaro yana kafiri, A garin Madina. Sannan kuma ga Ummu Hani, yar Sayyidina Ali bin Abi Talib, ta ba ma wani kafiri tsaro a garin Makka. Shine Ummu Hani take cewa wa zalika duhan, wannan ya kasance ne a daidai lokacin hantsi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabi salati duha, wanda yana daga cikin dalilai da suke nuna sallar walha tana da muhimmanci. Domin duk sallar da kaji an ce annabi bai bar yin ta ba alhali yana cikin tafiya, to wannan sallar tana da muhimmancin gaske. Wannan yana daga cikin dalilai da suke nuna albarkan sallar walha, kuma yana nuna cewar ana yin ta har zuwa raka'a takwas, wanda ba shi kaɗai ba ne riwayar da aka samu. Akwai hadisai da aka samu daban-daban wanda ke nuna cewar sallar walha tana da muhimmanci. Kamar misali akwai hadisin Aisha wanda ɗalibarta, akwai wata ɗaliba da ake kira Mu'azatul Adawiyya. Mu'azatu ta yi karatu wajen Aisha, tana cikin tabi'ai. Ta ce qultu li Aisha, na tambayi Aisha, na ce kam kana nabiyyu yusalli duha, shin annabi idan zai yi sallar walaha raka'a nawa yake? Faƙala, sai Aisha ta fara da arba'an, raka'a huɗu. Aisha ta ce wa yazidu ma sha Allah, amma baya tsayawa ga hudun, yakan ƙara abin da Allah ya nufi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabi salatu duha. Kaga ya nuna aqallu salatu duha raka'atan, mafi karanci na sallar walha raka'a biyu ne mafi karanci, amma mafi yawa fa yana kaiwa raka'a 12, saboda an samu riwaya da ta tabbatar da haka din. Idan mutum ya yi raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10 ko ya yi raka'a 12, dukkansu an samu hadisai da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali hadisin Abu Darda'i wanda ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, da shi da Abu Zar al-Ghifari duk sun rawaito wannan hadisin, da Abu Darda'i da Abu Zar al-Ghifari. Zaka ga hadisin a Sahihu Targhib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla duha raka'atayn lam yuktab min al-gafilin, wanda yayi sallar walha raka'a biyu ba za a rubuta sunansa a cikin gafalallu ba. Kaga mafi karanci raka'a biyu. To idan ko mutum zai tashi a duniya a lahira baya cikin gafalallu, kamar tabbaci ne mutum zai shiga aljanna. Saboda haka yasa mafi karanci raka'a biyu ne. Wa man salla arba'an kutiba min al-abidin, idan mutum ya sallar walha raka'a huɗu za a rubuta shi a cikin masu ibada. Kaga kenan a wurin Allah su waye masu ibada, sai a saka ka saboda kana raka'a huɗu na walha. Wa man salla sittan, idan mutum ya yi sallar walha raka'a shida, kufiya zalika al, to Allah zai isar mar bukatunsa na wannan ranan. To kaga wata hanya ma na samun biyan buƙata da kuma kariyar Allah. Allah zai isar maka saboda ka zaka samu tsaro a wannan yini, zaka samu biyan buƙata saboda ka yi sallar walha raka'a shida. Wa man salla thamaniya, wanda ya yi sallah walha samaniyan, katabahu Allahu min alqanitin, Allah zai rubuta ka cikin masu tawali'u. Kana cikin masu tawali'u, masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya tashi a cikin masu biyayya ga Allah, to babu shakka mutum ya tsira. To sai manzon Allah ya tsallake 10, sai ya ce wa man salla sintai asharata, idan mutum ya sallar raka'a 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. To wannan kaga an kai makura kenan. Sai manzon Allah ya ce wa ma min yawmin wa lailatin, babu wani yini babu wani dare, illa lillahi mannun yamunnu bihi ala ibadihi wa sadaqa. A kowane dare a kowane yini akwai lokacin da Allah yake wa bayi kyauta, yake musu sadaka. Kyauta duk ‘yan adam suna samun kyautar Allah a kowace rana. To sai annabi ya ce wa ma manna Allahu ala ahadin min ibadihi, babu kyautar da Allah ya ma wani daga cikin bayi afdala min an yulhimahu zikrahu. Kyautar da tafi a ce Allah ya zaburar da kai ka iya tuna shi. Mutum ya tashi da hantsi ya yi nafila. Idan ma akwai wanda ya samu ta kyautar Allah baka makka, saboda ka tuna Allah A lokacin da mutane ke ƙoƙarin tafiya neman abinci, kai kuma kana ƙoƙarin bautan Allah, baka manta Allah ba hatta a wannan lokaci. Saboda kai sa sallar walha tana da albarka, tana da falala. Allah ka sa mu iya raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.